Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Ummi Haske, da fatan kowa yana nan lafiya. Yau maudu'inmu na yau akan maza ne ma'aurata, magidanta. Gaskiya zan ja hankalinku akan mataye. Don gaskiya wasu mazajen, gaskiya magana, ba kwa ma matayenku adalci. Ba ka wasa, ba wani kula, ba wani kwanciyar hankali. Haƙƙin da Allah ya ɗora muku mafi yawanci wallahi ba sa cika shi, ko in ce ma ba sa yi. Saboda musamman za ka gani wata macen ita take wahala. Abincin da za ta ci wallahi sai ta fita ta nema. Wani namijin ba ruwan shi, kuma wai ba wai in mutum bai da shi bai da shi ne, ka san mutum ya fita bai samu ba, ke in kina da shi akwai hanyoyin da za a yi mu rufa mu kai asiri. In mutum bai baka ba, to mafi yawanci wallahi akwai mugunta ne ko menene shi ne ban sani ba. Za ka ga namiji da 'ya'ya wajen guda 10 ko fi ko bakwai, amma wallahi bai san cin yaran shi ba, sun ci ba su ci ba, me suka samu suka sa a cikin su bai damu ba, kuma ba wai bai da shi ba ne. To mafi yawanci irin hakan yana kawo matsaloli. Za ka ga mace ita ne za ta fita ta je ta saro abu, ta yi menene, wani ma ta ciyo bashi, a zo cikin gida ana mata wulaƙanci, ana gaggaya mata maganganu, kuma ba komai ta yi da kuɗin ba, ta rufa ma 'ya'yanta asiri ne, ta girka abin da za su ci da ita da 'ya'yanta. To ina jawo hankali akan maza, mafi yawanci gaskiya maza abin da kuke yi bai dace ba. Kuma shi fa zai fita ne, kai za ka fita ka je ka samu abin da kake so mai rai da lafiya ka ci, amma ka bar gida wani in ya tashi 500 ne zai bata ya fito, kuma wai ya dawo yana tambaya ina abinci, akan menene? Kai baka ba da ba, ka dawo kuma ka ce a baka abinci. To mafi yawanci haka yana kawo matsaloli sosai. Don Allah a kiyaye, a kiyaye, kowa haƙƙin shi a bashi haƙƙin shi. Ya kamata duk abin da ka sani in baka da shi, ita mace fa wallahi mafi yawanci ko baka da shi za ta zauna da kai, saboda in babu ta san babu, kuma magana mai daɗi ta samu farin ciki, to wallahi wannan damuwa ko za ta damu ba za ta nuna maka ba. To amma kai baka bata abinci ba, wani faɗa ma shi kanshi faɗa bai kunya a gun uban kowa, a gun gaban kowaye zai gaya maka magana, zai zo ya yi faɗa, kai baka sauke mata, baka cika mata ciki ba, amma faɗa ba ruwanka da kowaye. Wannan in ya tashi wani har tsakar gida zai dinga tijara. To bai da amfani haka. Haƙƙin da Allah ya ɗora maka ba wai ka sakan ma mata nauyi ko menene ita za ta fita ta nema. Don Allah a kiyaye sosai, a sauke musu haƙƙinsu. Kuma shi duk mafi yawancin hakan shi yake kawo yawan saɓani, kaga faɗa ko da yaushe faɗa. Allah ya sa mu dace.